Doke ni, an yi min tsirara saboda shi, amma bai biya ni ba. Ba zai biya ni ba, saboda da yayi wa al'umma abin da muka yaƙi don mu yi mana shine adalci a raba. Sunana Najatu Muhammad.
Kowa ya san halin fargaba da arewacin Najeriya take ciki, wanda kullum lamarin kusan za a ce gara jiya yau.
Dokar farko a tsarin mulkinmu shine kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Duk gwamnati a duk duniya ma babban aikinta shine wannan. Idan wannan gwamnati, kowace gwamnati ce ta kasa kare rayuka da dukiyoyin al'umma, ba gwamnati, ba hukuma, ba ta da amfani. To saboda haka wannan gwamnati ba ta yi wa al'umma amfanin komai ba don ka ta kasa kare musu dukiyoyinsu da rayukansu.
An rasa masu kallon gwamnatin ido da ido su gaya mata gaskiya ne?
Ba a rasa ba, ko mu muna faɗa, yanzu ma faɗa muke, amma mafi yawa, musamman mutanen arewa, shi sa ran mutumin arewa ya zama ba shi da amfani. Mafi yawan mutanen arewa munafukai ne, mafi yawan su matsorata ne, mafi yawan su makwaɗaita ne. Ka gani da shugabanninsu da sarakunansu mafi yawa da malamansu mafi yawa, waɗanda da su ne aka dogara, da ma'aikata, 'yan siyasarsu. 'Yan siyasarsu banda tumasanci da ƙarya da sata ba sa komai. Sun shiga siyasa ne ba don al'umma ba, sai don su cika aljihunsu. Ana kashe 'yan arewa kaman kiyashi. Banda a arewa ba inda za a yi wannan a zauna lafiya. Mutane da yawa suna kallon malamanmu a matsayin shugabanni, amma yanzu kaga duk wannan takau. Malamai iyakar aikinsu idan siyasa ta zo shikenan a ba su kuɗi su je su ɓaɓatu, su ce a zaɓi wanda dai ya ba su kuɗi, ba Allah a gaban su. Shi yasa zaka ga da a ce mutum yana kuka an karkashe musulmi, yau ya yi shiru, ya sai da imaninsa wa wulakantacciyar riba. Tir da su, sun yi asara. To su karan kansu talakawan ya kamata su gane cewa su fa marayu ne.
Al'ummar ƙasa da dama suna kukan cewa wai anya gwamnatin nan ma da suka bautawa tana tausayin halin da suke ciki kuwa?
Gwamnatin Muhammadu Buhari ba ta tausayin al'umma, musamman al'ummar arewa, saboda sun yi shiru. Duk in ka yi shiru ka yadda kenan. Kashe mutane shine kuɗi a gurin sojojin Najeriya, shine kuɗi a gurin 'yan sandan Najeriya. Saboda haka inda shugaba Buhari ya damu, da tuni ya yi tankaɗe da rairaya a cikin sojojin. Saboda haka ni abin da nake gani yanzu, 'yan arewa ya kamata su yi abu guda biyu ne. Na farko, mu rijiba akan mai kowa mai komai wanda zai iya saka mana shi.
Wato a koma ga Allah.
Koma da istighfar bil haqqi, da gaskiya, akan ya mana sakayya, ya kuɓutar da mu, ya halaka waɗannan azzalumai, dan in ba halaka su yayi ba, ba za mu zauna lafiya ba.
Kina cikin masu goyon bayan cewa yanzu munin lamarin nan ya kai jama'a su haɗa kai su kare kansu?
To in ba su kare kansu ba, za su zauna ne kamar dabbobi? Yan arewa, dole shugabanni inda akwai su, ku ji tsoron kabari, kar ku ji tsoron kullewar wani. Al'umma mu zo mu haɗa kai mu kare kanmu. Tuntuni ake cewa shugaba Buhari mulkinsa na kama karya ne. Muna rantsuwa muna cewa ba kama karya ba ne, saboda abin da muka gani, amma yanzu bai bai muka gani.
Yanzu haka na nufin kuma na jikin shi gwiwa ku ta yi sanyi kenan.
Ai ni tuntunin gwiwata ta yi sanyi. Na shiga kurkuku, na wahala, ba abin da ba a yi min ba saboda shi. An sa min guba, an doke ni, an yi min tsirara saboda shi, amma bai biya ni ba. Ba zai biya ni ba, saboda da yayi wa al'umma abin da muka yaƙi don mu yi mana shine adalci, a raba mu da ta'addanci, a yaƙi akan cin rashawa. Yanzu an kassara ƙasan nan, ƙasan nan ta.